أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin yardar Allah da amincewarsa da ƙudurarsa da ikonsa, nake so zan yi mana bayani akan wannan sirri mai tarin albarka, sirrin fidda'u. Fidda'u ce, ma'ana takarda ce da ake samunta a gurin masu rubutun Alƙur'ani kaɗai ake samun fiddau. So ana yin amfani da ita akan sirrika da dama, to amma mu za mu yi bayaninta ne akan sirri na mallaka. Ana yin sirri na karya sihiri da ita, ana yin sirri na farin jini, na mallakar miji, na mallakar saurayi, mallakar ubangida, ɗaurin baki, kai sirrikan fidda'u har aikin kalanda ana yin amfani da fidda'u, ana yin amfani da fidda'u wajen yin wankin ido. So amma mu za mu yi bayanin fidda'u ne yanda za a yi a aikata ta wajen yin mallaka cikin yardar Allah. Kuma akwai sharaɗi akan wannan sirri. In dai za ka aikata shi akan zalunci, to ba mu baka dama ka aikata ba. Duk wanda zai yi akan zalunci ba mu ba shi ba. Amma in dai akan wajen samun maslaha ne cikin gidanka ko tsakaninki da mai gidanki, to da yardar Allah a yi wannan sirrin. A shekara 2 da suka wuce mun bayar da wannan sirrin, amma ba mu ba da shi a rubuce haka yadda mutane za su gane ba. Abin da ake nufi da fidda'u, ka nemi marubuta Alƙur'ani, su suka santa, domin a gurinsu kaɗai ake samu. Ana samunta ba dole kuma sai wanda take da irin wannan ayar, ma'ana in kuntum ala baiti bayyinat ɗin nan ba, ba dole sai ita ba. A'a, in dai ka ce su baka fidda'u, kowanne iri ce, ko da kuwa ta suratul Fatihatul Kitab ne, so mai shafi ɗaya kenan. In kuma mai shafi biyu ne dai, halas, za ka iya yin amfani da ita. To yanda za ka yi anan shine, da farko bayan ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, shikenan sai ka ɗauko misali suna kamar yadda gashi za ka hakan nan, gashi za ka ga a nan farko bayan ka rubuta Bismillah, a nan tsakiya za ka ga wani rubutu, ka gan shi an rubuta Abba, misali ne na baku. Nan kuma an rubuta Maryam Sani Abdullahi. Ka ga misali, nan ma Abba, nan Maryam, nan Abba, nan Maryam, nan Abba, nan Maryam, nan Abba, nan Maryam. Kana sa rubutun ne, idan ka duba daga farkon layi har zuwa ƙarshensa ake so. Gashi har zuwa ƙarshensa, nan ma za ka ga gashi har zuwa ƙarshensa. So idan ka gama ka cike nan, sai ka yi haka. Idan mai shafi biyu ne, nan ma sai ka rubuta shi ma daga farkon layi zuwa ƙarshensa sunan. Idan sunan mai guda ɗaya ne, ko da Ali ne ko Aliyu ko Jibrin ko Musa ko Isa ko Sani ko Sulaiman, to haka dai za ka ja tun daga farko har zuwa ƙarshe. Idan ka gama, sai ka sami farin zare ka nannaɗe layar. Daga ka nannaɗe layar, a je a samu kargo, kalgo wasu suke cewa, mu kuma muna cewa kargo, to na wajen gari wanda kuma yake a kusurwa ta gabas, ta gabas, sai ka je daga gindinsa, a gindin kargon gabas, to daga ɓarin gabas sai ka yi haka, sai ka binne wannan laya. Idan ka dawo gida, za ka yi sadaka da misali a nan shine ko dabino ko dai abu mai zafi, za ka yi yin sadaka da shi cikin yardar Allah. Wallahi tallahi billahi, in kana jin bi ta zaizai, in kana jin bi ta zaizai akan mallaka, wannan kenan. Budurwa za ta yi wa saurayinta, matar aure za ta yi wa mijinta, sannan kai ma za ka yi wa budurwarka. Amma fa mun faɗa muku da sharaɗi, idan har mutum ya san zai yi akan zalunci ne ko zai akan yaudara, ba mu bashi ba. Allah ya kasance shaida a tsakaninmu da kai, ba mu baka dama ka aikata ba. Idan har ka almajiranci kake, mun baka ka je ka ci abinci, amma in mutum ya zo za ka yi masa wannan sirrin, to ka tambaye shi ba yaudara zai ba, ka tabbatar ba yaudara zai ba. Yauwa. Sannan mun faɗa muku 'yan kasuwa ma suna iya amfani da ita, amma na 'yan kasuwa za mu yi bayanin.